Don haka ya Allah ka shaida, ya ku arnan Najeriya ku shaida, ya ku jami'an tsaron Najeriya ku shaida, ya ku ƙungiyoyin kare 'yancin bil'adama kamar suke cewa ku shaida, wallahi duniya ba wanda muka so kamar Muhammadu Rasulullahi. Don haka na rance da Allah, kwacci mutuncin Muhammadu Rasulullahi sai mun ci mutunci ne, kuma cin mutunci na ƙarshe za mu yi mai rayuwa ta za mu salwantawa, za mu salwanta ta, za mu salwanta ta wallahi duk abin da zai faru ya faru. Mai musu ga Sakkwatun nan da wani jami'in tsaro da wani kirista da wani tsohon musulmi da wani shugaban musulmi da wani ɗan siyasa, duk wanda ke ganin wasa ake ya zo ga Sakkwatun nan yayi, na rinci da Allah sai mun kashe shi. Magana ce wadda no going back no retreat. Shi yasa ni tashi gaban gwamna, gaban mataimakin gwamna, gaban jami'an tsaro, gaban kowa ni maimaita abin da na waɗi cikin kasa ɗin nan da aka yawo da munafukai ke yawo da shi. Magana ce wadda lokacin da na faɗe ta ɗakin matata na shiga na faɗe ta, ba nan na faɗi ba. Loudspeaker nawa gare ni? Guda 12. Ga huɗu nan, ga huɗu can, ga huɗu can, manya manya. Sannan ga mai ɗauka da audio, ga mai ɗauka da bidiyo. A ba cikin sirri na faɗi ba. Me muke tsoro? Kai, wallahi tallahi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akan Annabi Muhammad shiri muke mu mutu, sannan shiri muke mu kashe akan Annabi Muhammadu. In ba ku san da haka nan ba ku sani, in ba is uncompromising. Mu shiri muke mu mutu, shiri muke kuma mu kashe akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka don Allah in ga adalci, yanzu ga dubunnan kiristoci cikin garin Sokoto ba wanda an ka taɓa. Ga coci cocin nan na faɗa muku, cocin da Asakutu, masallatai yin juma'a da Asakutu ba su yi cocin da Asakutu yawa ba, ba mu taɓa ko guda ba sai Debora. Don Allah in ga adalci bai kamata a bincika ya an kai ba, balle duk al'amarin ta ga yanan bayyane. Manzon Allah ta soka, bayan ta soka kuma ta surfa mai ashar. Debora, buro oban Debora.